أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. Malamai na cikin wannan gida namu mai tarin albarka da shenai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya kamu wannan lokaci mai tarin albarka da rayuwa mai amfani mai albarka. Dukkan yabo su ƙara tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci a ƙara a gurin fiyayyen halitta, shugaban halitta, shugaban kyawawa, shugaban masu adalci, shugaban masu tausayi da kyauta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayensa da sahabbansa baki ɗaya, da duk waɗanda suka yi hidima sabida Allah, suka bayar da rayuwansu da dukiyarsu da lokacinsu saboda Allah da manzansa. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu mai tarin albarka, wanda wannan darasi namu a yau zai yi magana akan ɓangaren ijaba. Wannan kalma ta ijaba ita ce take damun mutane, ko mustajaba ita ce take damun mutane. Ba mu ce a iya channel ɗinmu ba, a'a, a kowane channel za a iya bayar da aiki na tasarrufi, ko in ce tasarrafi da na jalabi, dafa'i, mallaka da sauransu, ko mallakar ruhani, sai ka ga mutum ya jarraba aikin amma bai dace ba. To ba komai ne ya sa haka ba illa irin rashin ijaba ko rashin mustajaba akan wanda ke yin aikin. Wani aikin garanti ne, mujarrabun la shakka ne, ba mun ce namu kaɗai ba, na sauran channel ma, amma sai ka ga ijaba ba ta sauka a kai ba. Na farko kenan. Matsala ta biyu da ake fuskanta, wasu sukan saka mummunan nufi a cikin zuciyarsu kafin aikata sirrin, bi ma'ana idan sun mallaki sirrin ko sun samu sirrin ya tashi, su rinka shata cewar za su yi kaza, za su yi kaza, wanda abun ba na alkhairi ne ba, musamman aikin tasrifi, ka ce in ka samu, in ka yi wannan aiki ka samu kuɗin, za ka wulaƙanta wane ko za ka sai kaza, za ka rinka so abubuwa dai wanda Allah ya haramta, irin kamar shan giya, caca, zina da sauransu nan misali. So kun ga, dole ne tunda ta hanya kyakkyawa ake so ka sami kuɗin, so kaga ko da ka same su ba za su yi maka wani lasting ba, za ka ga sun iya ƙarewa. Wasu kuma sai ka ga saboda mummunan nufin cewar sai an wulaƙanta wane, in na samu sai na yi kaza, sai na yi kaza, ko zan rama rashin mutuncin da su wane suka mun sanda bani da shi, to sai Allah ya sa ka ga ijaba ba ta sauka akan aikin naka ba. ‘Yan uwa masu albarka, amma idan har a ranka ka sa cewar in ka samu akwai wasu marayu da kake so ka taimakawa, akwai wasu kaza kaza wanda dai mabukata ne, to Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman aikin jalabi da na tasrifi, Allah zai buɗa maka ya kaga ya saukar da ijaba akan aikin. Wallahi azima akwai sirrika da dama da mun bayar a channels ɗinmu masu albarka, Gidan Tasarrafi TV, Madubin Malam TV, Muftahul Asrar TV. Wallahi tallahi billahi ba cewa kuka yi dole sai na rantse muku ba, kuma ba na rantse don ku yarda ba. Amma na sani wallahi azim akwai sirrikan da mu idan muka yi amfani da wannan sirrin, ba tun yanzu ba, tun a baya, sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman na jalabi, Kama ajiye ɓangaren tasrifi, tunda zaka ce dole sai kana da jari wajen tasrifi, ma'ana jarinka shine siyan turare ko kayayyakin aiki. To na jalabi wanda ba a buƙatar ka sai komai, wallahi sai ka ga naira ka yi aiki ka samu 100,000, 200,000, 500,000, 600,000 a sati ɗaya, 50,000, 20,000, 30,000. To amma wani sai ka ji ya yi wannan aikin ya ce maka shi bai ga komai ya samu ba. Mas'ala ta biyu a nan ita ne, mutum dole sai ya kula da ibada. Akwai waɗanda suna wasanni da ibadansu, kuma akwai sauƙi wajen kyauta da sadaka, amma sai kaga wai so yake yi ya yi irin waɗannan ayyuka su tashi. To yan uwa masu albarka, dole sai mun kiyaye saboda abubuwan suna da yawa. Lokacin da in ka mana wata kissa, lokacin da Annabi Musa ya yi addu'a na cewar Allah ka hallakar da Fir'auna da mutanensa, malamai suka ce Allah ya karɓi addu'a, amma sai Annabi Musa ya ga an jinkirta har tsawon shekara 20 wannan buƙata ba ta biya ba. So to me yasa ba ta biya ba? Sai aka ce masa to ai du'a'inka ya karɓu, sai dai ka canja wani abu. To shine malamai suka ce sai kama astaghfirullah. Daga ranar da ya ɗauki wannan istingifari yana yi, malamai suka ce sai Allah ya saukar da ijaba, wannan buƙata ta sai ta biya. So yana da kyau ko da ba halwa ka shiga ba, ɗan uwa mai albarka, a yayin da ka ɗauki aiki kana yi, to ka yawaita istingifari bayan ka kammala aikinka, ka yawanta kyauta, ka yawaita sadaka, sai ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika maka naka burin. Dolen dole ne ka kasance kuma kana da tsafta, kayayyakinka da tsafta, ko da yaushe ka kasance cikin tsarki da tsafta, ba wai cikin najasa ko ƙazanta ba. Ba don komai ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala tsarkakakke ne kuma baya karɓar aiki sai mai tsarki. Kun ga akwai buƙatan kenan mu tsarkake zuciyarmu farko kenan, sannan mu tsarkake tufafinmu, sannan kuma mu inganta ayyukanmu da kyakkyawar niyya da kyakkyawan buri da ƙudiri. Saboda idan muka yi duba, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku warkar da marasa lafiyanku da sadaka. So kun ga sadaka abu ce mai matuƙar muhimmanci. Ma'ana kana da mara lafiya sai kai sadaka, in ji malamai, ko ka haƙa wata rijiya ko ka haƙa wani abu wanda zai taimaka mutane da niyyar Allah ya ba wannan mara lafiyan naka lafiya. Malamai suka ce to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba wannan mara lafiyan naka lafiya. So ashe kenan kaga ƴan uwa masu albarka, duk lokacin da muka sa aikin da za mu yi na sati ɗaya ko na rana ɗaya ne, yayin da ka kammala aikin ka yi ƙoƙari kai sadaka, kai ta sadaka kafin me ranar da zaka ga kai kuma Allah ya cika maka naka burin. Baya da haka ƴan uwa almajirai masu bibiyar mu a wannan channel da sauran channel, dan Allah dan Annabi kirana a nan shine mu riƙe amana, mu ci gaba da riƙe amanar masu bibiyar mu, saboda amana mun sani abu ce mai nauyi mai girma. Ba komai yasa ne wannan tsokacin ba, saboda akwai ƙorafe-ƙorafe da muke samu a ce a wasu channel channel ana samun matsaloli irin wannan, wasu su ce an cuce su a Facebook, a wane ne da sauransu nan. Wanda har wani yake ce min ya ji daɗi yanda ya ga Malam Basiru Taskar Asirai Malam yana da cika alkawari, ya siyi kaya na turarika a gurin Malam Basiri an kai masa har inda yake. Mu ma ya siya a gurinmu an kai masa har inda yake. Ya ce ya yarda da amanar channel ɗin nan guda biyu, Taskar Asirai Malam da Gidan Tasrafi TV. Saboda haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kyautata alaƙar mu da riƙe amana. Wannan sirri a nan shine kowa ya san suratul Sharh, ma'ana alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak, ita ce za ka yi amfani da ita ƙafa 9, ƙafa 3 da 'ya'ya da wasali, ƙafa 3 ba 'ya'ya ba wasali, ƙafa 3 da 'ya'ya ba wasali. So sai a wanke, ba sha ake ba. Idan aka wanke sai ka samu garin lalle sai ka zuba a ciki. Idan ka zuba sai ka ware rana ɗaya, sallolinka guda 5 za ka yi ta wanke hannunka da wannan a ruwan rubutu da ka zuba garin lalle daga sallar asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, ka kammala. To alfarmar sayyidina Rasulullahi Ko da ijaba ba ta sauka a aikinka, sai ta sauka. In dai kai wannan sirrin bijaya sayyidul anam, sai ta sauka. Kuma idan har mutum ya tabbatar yana da ijaba, ƙarin ijabar yake so, to sai ya rubuta kafa uku kacal, ɗaya da 'ya'ya da wasali, ɗaya ba 'ya'ya ba wasali, ɗaya kuma da 'ya'ya ba wasali. Wannan ya wadatar. So ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.